Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode.
Assalamu alaikum masu sauraro.
Idan kuma ya ƙi ko ya yi wani abu ba daidai ba saɓanin umarnin da ka bashi, za ka sa a kashe iyalansa. Idan kuma ya aikin daidai bisa nasara, za ka ba shi babban matsayi a fadarka fiye da wanda yake da shi a yanzu. Lokacin da Boka Hizinu ya zo nan a zancensa, sai Yarima Zamaru ya kama da tsananin farin ciki, nan take ya kama ƙyale-ƙyale dariya saboda murna. Sannan ya dubi Boka Hizinu ya ce, "Ya kai wannan boka mai daraja, hakika ka cika makiru, uban masharranta na duniya. Babu makawa wannan dabara taka sai ta yi nasara. Yanzu ka tabbatar min da cewar idan na koma gari zan iske sarki ya kwanta cutar ajali?" Kurji wannan tambaya, sai Boka Huzainu ya yi murmushi ce, "Yau fa shekara 7 kenan ina shiri da jiran zuwan wannan rana. Saboda me za ka rinka shakku bisa furucina? Ku koma gida, ku je ku sha barcinku a cikin wannan dare. Lalle gobe da safe za a yi kiranka zuwa fada, ka ga zahiri." Nan take Yarima Zamaru da Sarina matarsa suka yi wa Boka Hidenu sallama, suka fito daga cikin gidan nasa, suka hau da wakansu suka koma cikin birnin Madinatul Aswar ba tare da wani ya shaida su ba a kan hanya. Hakika su iya magana sun yi daidai da suka ce tsafi gaskiyar mai kuma maso abinka ya fi ka dabara. Kashe gari kuwa da sassafe aka tashi manzo daga gidan sarki ya ruga zuwa gidan Yarima Zamaru, ya sanar da shi cewar ya rugo zuwa gidan sarauta, ana neman sa yanzu yanzu a majalisa. Kurji wannan batu, sai Yarima Zamaru ya dubi manzon cikin alaman tsananin mamaki da tsoro ya ce, "Lafiya ake nema na a fada da sassafen nan haka?" Manzon ya rusuna ya ce, "Ai sarki ne ya kamu da wani irin ciwo farar ɗaya, ko miƙewa zaune ma ya kasa." Kurjin haka sai Yarima Zamaru ya ɗimauce ya ruga da gudu ya zuwa cikin turakar matarsa Sarina. Da shigarsa ya iske Sarina a kwance tana shirin tashi kenan. Nan take ya labarta mata labarin da manzo ya zo da shi. Da jan haka sai Sarina ta miƙe zumbur daga kan gado, ta daka tsalle ta rungume Zamaru, tana mai ƙyalƙyala dariyar murna tana cewa, "Shikenan, buƙatar mu ta biya." Nan dai Zamaru ya yi sauri ya kimtsa, sannan ya bi manzo suka wuce zuwa gidan sarauta. Da isarsu ya wuce kai tsaye zuwa cikin turakar sarki, inda ya iska Sarki Hisham a kwance bisa gado, fuskarsa ta cika da waɗansu irin ƙuraje babu kyan gani. Ga likitoci da manyan bokayen garin sun taru a tsaitsaye a gefen gadon. A ɗaya ɓangaren kuwa gaba ɗayan 'yan majalisar sarki ne a zazzaune, su ma sun yi jugum-jugum cikin alamun tashin hankali. Ko da shigowar Yarima Zamaru, sai Sarki Hisham ya dubi 'yan majalisarsa da dukkan likitocinsa da bokayen nasa, har da ma duk hadimansa da ke cikin turakar, ya ce, kowa ya fita ya bar su, yana son ya gana da ɗan uwansa Zamaru. Wani lokaci sarkin yaƙi Amzat na zaune dab da sarki, ya riƙe hannayen sarki yana ta zubar da hawaye kuma ya ƙura wa Sarki Hisham idanu. Ko da jin umarnin da sarki ya bayar, sai kowa ya fice daga cikin fadar, amma sai sarkin yaƙi Amzat sai kasa miƙewa ya fita, har sai da sarki ya dube shi ya buɗe baki ya ce, "Ya kai babban masoyina, ka sani cewa a rayuwa ban taɓa ɓoye maka wani al'amari ba saboda ƙauna da yardar da ke tsakaninmu. Amma yau kuma ba na son ka san wani babban sirri da ke tsakaninmu da ɗan uwana Zamaru, saboda uwa ɗaya uba ɗaya ya wuce wasa. Don haka ina son ka fita ka ba mu wuri." Gwarje wannan batu sai mamaki ya tarnake sarkin yaƙi Amzat, domin irin haka bata taɓa faruwa ba a tsakaninsa da sarki ba. Cikin sanyin jiki ya miƙe tsaye yana waige-waigen sarki yana zub da hawaye, ya fice daga cikin turakar kuma ya janyo musu ƙofa ya rufe ta. Faruwar hakan ke da wuya sai Sarki Hisham ya dubi Yarima Zamaru, ya fito shi da hannu, ya sake buɗar baki da ƙyar ya ce, "Matso nan kusa da ni ya kai ɗan uwana rabin jikina." Har idanunsa na zubar da hawaye, Zamaru ya je ya zauna a gefen gadon sarki dab da shi, suka ƙura wa juna idanu har ya zuwa tsawon 'yan daƙiƙu. Sannan sarki ya dube shi ce, "Ya kai ɗan uwana, kai sanin cewa a daren jiya na kamu da wannan cuta farar ɗaya, kuma likitocina da bokayena sun yi iya bakin ƙoƙarinsu akan su gano abin da ya haddasa wannan cuta da maganinta sun kasa.
Tabbas jikina ya bani cewa mutuwa zan yi cikin 'yan kwanaki ƙalilan. Ka sani cewa ba ni da wani makusanci wanda ya fi ka, sai kuma matata Shamilat da abin da ta haifa. Tuna mahaifin Shamilat, Sarki Sahibul Hilayat na birnin Darul Hushush, ya aiko da manzo cewar Shamilat da jaririnta da ta haifa sun taho nan birnin bisa rakiyar dakarunsa, kuma za su iso a daren kwanaki 7 masu zuwa. Ko da Sarki Hisham ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya zubo masa, ya ci gaba da cewa, a duniya ba ni da wani buri wanda ya fi na ga ɗana na cikina wanda ban same shi ba sai bayan da na shafe shekaru 11 da yin aure. Amma gashi burina ba zai cika ba, domin ina ji a jikina cewar kafin Shamilat ta iso garin nan ajali ya riske ni. Kurji haka sai shi ma Yarima Zamaru ya rungume Sarki Hisham yana mai fashewa da kuka, ya ce, ya kai ɗan uwana, kai sani cewa dukkan mai rai baya fidda tsammani da rabo, kuma babu wata cuta wadda ba ta da magani a doron ƙasa. Don haka ni yanzu ina son ka bani dama na garzaya zuwa maƙotan ƙasashenmu na nemo maka magani. Kurji wannan batu sai Sarki Hisham ya bushe da dariya cikin matuƙar ƙarfin hali da juriya. Al'amarin da ya matuƙar bai wa Yarima Zamaru mamaki da tsoro kenan. Ya ji a ransa kamar sarki ya gane cewa yana da masaniya akan wannan ciwo da ya same shi. Lokaci guda kuma sai ga Sarki Hisham ya fashe da matsanancin kuka na baƙin ciki. Da ƙyar Zamaru ya rarrashe shi ya shiru. Sannan ya dube shi ya ce, ya kai dan wana, tunda na hau kan karagar mulki ban taɓa kamuwa da ciwon da ya kai ni ga kwanciya ba. Sai jiya. Faruwar hakan ce ta tabbatar min da cewa nesa ta matso kusa. Ina son ka sani cewa ba wani abu ba ne ya sa na sallame kowa daga cikin ɗakin nan ba sai domin mu yi wani sirri guda ɗaya. Wannan sirrin ba komai ba ne face ina son na roƙe ka wata alfarma guda ɗaya. Ka sani cewa a rayuwa ban taɓa tauye wani haƙƙi naka ba a matsayinka na ƙanina ba, kuma baka taɓa neman wani abu a wajena ba wanda ban yi maka shi ba tun daga ƙuruciyarmu kawo zuwa girmanmu a lokacin da mahaifinmu yake raye da kuma ya mutu, ko ba ka ba ne? Yarima Zamaru ya gyaɗa kai a lokacin da hawaye na gaskiya ya zubo masa, domin take tausayin Sarki Hisham ya ratsa jikinsa. Saboda sanin cewar gaskiya ya faɗa, sai ce, hakika ka faɗi iyakar gaskiyarka ya kai ɗan uwana. Sarki Hisham ya yi ɗan guntun murmushi sannan ya ce, ni kuwa ban taɓa neman wani abu a wajenka ba, kuma baka taɓa saka mini da koda da ƙwarar zarra ba, koda da ƙarfin jikinka bisa duk irin abubuwan alherin da na yi maka a rayuwa. Zamaru ya gyaɗa kai yana mai nuna alamar haka ne. Sarki Hisham ya ja dogon numfashi sannan ya ce, alfarmar da nake nema a wajenka ita ce, idan har matata ta iso birnin nan a raye, ita da jaririnta, kada ka sa a kashe su ko a ɓoye su a wani wuri, bisa tsoron nan gaba za su iya raba ka da mulkinka idan har ba za ka iya zama a tare da su ba, kamar yadda na zauna tare da kai tsawon shekaru 30, alhalin na san cewa ba ka ƙaunata, ka tsane ni kamar yadda ka tsani mutuwarka. Saboda karagar mulki, ina son ka tura su zuwa can ƙauyen Lemras su ƙarasa sauran rayuwarsu a cikin matsayin talakawan gari. Ko da ba za ka taimaka musu da komai ba, na san cewa matata Shamilat mace ce mai zuciyar maza, ko babu aure za ta iya riƙe kanta kuma tare da abin da ta haifa. Ko da Sarki Hisham ya zo nan a zancensa, sai hawaye ya sake zubo masa a lokacin da ya ƙura wa Yarima Zamaru idanu. Nan take Yarima Zamaru ya ji ya kamu da tsananin kunyar Sarki Hisham gami da matuƙar tausayinsa, har shi ma hawaye ya sake zubo masa. Kawai sai Yarima Zamaru ya miƙe tsaye ya juya wa Sarki Hisham baya ya ce, na yi alkawari idan har matarka da abin da ta haifa sun shigo cikin garin nan a raye, lallai zan zamo mai riƙe su da amana kamar yadda ka riƙe ni har izuwa sa'ad da mutuwa za ta raba ni da su. Ko da gama faɗin hakan sai Yarima Zamaru ya fice daga cikin turakar yana kuka. Da fitowarsa yana kuka ya yi arba da Sarkin Yaƙi Amzat a tsaye shi kaɗai a ƙofar ɗakin. Nan fa suka yi wani irin kallon kallo na rashin yarda. Kawai sai Yarima Zamaru ya yi wa Amzat ɗan guntun murmushi. Ya yi tafiyarsa, shi kuma sai ya buɗe ƙofar turakar da sauri a ɗimauce ya shiga ciki. Da shigarsa sai arba da sarki a kwance kamar yadda ya fita ya bar shi ɗazu. Cikin hanzari Sarkin Yaƙi Amzat ya je ya sake zama dab da sarki ya dube shi a firgice ce, ya shugabana, me ya faru tsakaninka da ɗan uwanka? Na ga shi ma ya fita yana kuka. Ko da jin wannan tambaya sai Sarki Hisham ya yi ɗan guntun murmushi cikin matuƙar ƙarfin hali sannan ya ce, alhini ne na rabuwa da juna ya saka kaga muna kuka, domin mutuwa za ta shammace mu a lokacin da ban mu taɓa zato ba.
Tafi, na sallame ka, wasiyata ta ƙarshe a gare ka ita ce, ka tuna da duk irin abubuwan alherin da na yi maka a rayuwa. A duk sa'ad da wata masifa ta taso, kada ka kasance mai yin butulci a bayana. Sa'ad da sarkin yaƙi Amzat ya ji wannan batu daga bakin sarki, sai ya kamu da tsananin mamaki kuma ya kasa fahimtar abin da yake nufi. Har ya buɗi baki da nufin ya sake tambayarsa, sai ya kasa. Nan dai ya juya ya fice daga cikin turakar cikin tsananin damuwa da tashin hankali wanda bai taɓa tsintar kansa ba. Daga wannan rana Sarki Hisham ya ci gaba da ciwo wanda babu sauƙi kuma babu alamar za a sami sauƙin. Har sai da ta kai cewa ko motsi da baki baya iya yi, abinci ma da ruwa idan aka ɗura masa baya shiga cikinsa. A ranar kwana na bakwai ne ciwon ya tsananta ainun, hankalin kowa ya dugunzuma. Tsawon kwanaki bakwan da Sarki Hisham ke kwance cikin jinya, Yarima Zamaru bai sake zuwa ya duba shi ba. Amma sarkin yaƙi Amzat kuwa dare da rana yana tare da shi. A ranar kwana na bakwan ne da magariba rai ya yi halinsa. Nan fa labari ya bazu a ko'ina cikin ƙasar, mutane suka kama koke-koke. Sai wannan lokacin ne aka ga Yarima Zamaru ya shigo cikin fadar a lokacin da aka fara shirye-shiryen binne sarki. Ana ganin Yarima Zamaru hankalin kowa ya tashi, domin an san cewa dole ne yanzu komai ya sauya a birnin. Duk irin adalcin da ake wa talakawa an daina, kuma za a matsa musu kan biyan haraji mai yawa, za a rinka talautar da su. Babu sauran masu jin daɗi da kwanciyar hankali face sarakai da attajirai waɗanda za su yi biyayya ga sabon sarki Yarima Zamaru. Bayan an gama jana'izar Sarki Hisham, an binne shi a cikin ɗakin da ake binne sarakuna 43 na ƙasar. Sai Yarima Zamaru ya tara gaba ɗayan 'yan majalisar ƙasar a ɗakin taro, ya tabbatar musu da cewa gobe ne za a yi bikin naɗin sarautarsa, sannan kuma ya umarci sarkin yaƙi da ya tabbatar da tsaro a ko'ina a cikin birnin da kewaye, kuma ya sanar da dakarun tsaron ƙofofin gari cewa ba shiga kuma babu fita daga yanzu har zuwa gobe, sa'ad da za a kammala bikin naɗin sarautar tasa. Kurji wannan umarni sai kowa ya cika da tsananin mamaki, amma sai gaba ɗayan 'yan majalisar suka shiru suna masu sunkuyar da kansu ƙasa saboda tsoron Yarima Zamaru. Aka rasa wanda zai ce ƙala. Sai sarkin yaƙi Amzat ne ya dube shi ce, "Ya kai sarkin gobe, kai sani cewa wannan hukunci da ka yanke bai daidai ba, domin tsarin mulki bai yarda da hakan ba, saboda bai dace ba ka hana mutane zuwa cikin garin nan ko ka hana su fita a wannan lokaci da ake ciki na babban rashin da aka yi na ɗan uwanka. Ka sani cewa mutane da yawa za su zo ne domin su ziyarci kabarin sarki su nemi tabarrakinsa kuma su yi masa addu'a. Wasu kuma za su kawo ziyara ne zuwa kallon bikin naɗin sarautarka. Sarakuna da yawa daga maƙwabtakan ƙasashe ma za su zo wannan gagarumin biki." Kafin sarkin yaƙi Amzat ya gama rufe bakinsa, tuni Yarima Zamaru ya tari numfashinsa yana mai daka masa tsawa ya ce, "Wane ne kai har da za ka gaya mini abin da zan yi? Ka sani cewa in banda kana da matuƙar muhimmanci da amfani, da yanzu take zan sauke ka daga kan muƙaminka. Na sallame ku, kowa ya kama gabansa." Nan take kowa ya kama gabansa, jiki a sanyaye kowa ya fice daga cikin ɗakin taron. Aka bar Yarima Zamaru a zaune shi kaɗai. Lokacin da sarkin yaƙi Amzat ya isa ƙofar gidansa, sai ya hango ƙofar gidan wayan babu dakarun da suke masa gadi, kuma ƙofar gidan a buɗe take wanwar. Al'amarin da ya matuƙar razana shi kenan, ya ya sauko daga kan dokinsa yana mai zara takobinsa, kawai sai ya ruga da gudu zuwa cikin gidan, yana mai kiran sunan matarsa da ɗanta Himar, wanda ya kasance yaro ɗan shekara 4, amma shiru, bai ji sun amsa ba kuma bai ji ɗuriyarsu ba. Yana isa falo ya yi turus saboda tsananin kaɗuwa da mamaki bisa abin da ya arba da shi. Ba wani abu ya gani ba face.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube.